Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan abin da ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin ne ku saurara a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma wannan saƙon da aka turo izuwa ga 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar tsakanin ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe wanda suke da burin kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma ka san cewa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ba don komai ba illa mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda halin tsaron ƙasar Nijar ɗin yake kasancewa a yanzu haka. Sai dai kuma ka san cewa a yanzu haka an fi samun tsaro 100% a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin akan mulkin da aka gudana na baya, wato mulkin farar hula, mulkin Bazoum. Haka zalika 'yan ƙasar Nijar ɗin su ma sun fito sun bayyana hakan da bakinsu. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda lamarin ya kasance.
Addu'o'in da ake nan ana yi dare da rana da alƙunutu alƙunutun da ake yi a ci gaba, 'yan uwa musulmi. Har yanzu akwai masu sabutar takalmi a cikin tahiya, ba su bari ba. Har yanzu kuma akwai karnan farauta 'yan siyasa, su ma suna nan a cikin al'umma, waɗanda gwamnati ta yi musu alhurma suna ci ƙarƙashin arzikin Nijar, amma kuma tare da su ake ƙulla ma Nijar makirci. Duk abin da aka yi na ƙwarai na Nijar ba za su ɗauka ba su yaɗa labarai. Duk abin da suka samu daidai da misƙala zarra wanda bai yi daidai ba, to za su ƙara ɗan ƙarya 100 ɗaya babu tare da ɗan gaskiyar ceniya guda sai su watsa ma al'umma. Wannan siffofi ne na kafiran aljannu mutanen zamani suka koma bisa gare su. To saboda haka ku ci gaba da addu'o'i dare da rana. Wayannan ɓata gari, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, duk inda suke, waɗanda a bayyana da waɗanda a ɓoye da waɗanda suka hito ga hili da waɗanda ke dazuzzuka da waɗanda ke ɓoye cikin gidaje da waɗanda suka bar biranen Nijar, to Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah mun gama ka da su. Babu abin da za mu yi sai mu yi godiya ga wannan majalisa ta ceton ƙasa CNSP. Domin abu ne wanda ba a yi ba sun ka zaka suna yi. Lokacin Tanja Mamadu, Allah shi masa rahama. Kullum in aka faɗi Tanja sai an ce Allah shi mai rahama. Saboda mi? Saboda yayi abin ƙwarai. Ga wasu nan suna rai amma an ƙi su. 2005 Mutane suka zo suka yi zaman dirshin 'yan warar hula. Akwai su Alhaji Dauda Tankama da sarwansu, suna na cikin gari mai ka tambaye su. Suka ce kuɗi sun yi yawa game da ruwan da aka sha da wutar da aka sha da man fetur da kaza da kaza da kaza. Wata 6 sun kai suna wannan zanga-zanga ta zaman dirshin. Tanja Mamadu ya kiraye su ya ce to babu laifi. An rage kuɗin ruwa lokacin nan aka sa fakcir uku. Ba za a yanke maka ruwa ba sai an kama fakcir uku. Kuma an ka sa sauƙi. Wuta aka ce za a diba akwai wasu abubuwan da za a daidaitawa a cikinta. An ka rage kuɗin isansi, an ka rage kuɗin asibiti mace har aihuwa da sarwan shi duk lokacin Tanja na an kai. 2006 wannan hukunci ya fara aiki. 2009 Salihu Jibbai zaka yi juyin mulki. 2011 ya muka musu mulki masu cewa sun yi an gani. Duk wanga abubuwa da Tanja ya jaye wallahi sai da suka maido su. Yau waye jaye wa'annan abubuwa? Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani shi ya zaka ya jaye har ya ƙara bisa ga na Tanja. Ya ce aihuwar tantun daga ɗauka ciki har shekara 5 mace za ta yi suna kyauta. Isansi a rage ke a komo $100. Ya rage ke su ƙara sun kai sun kawo. Tanja ko rage wayi. Su da su gino isansi ba. Ko kana labarin da za a gina isansi ga sun kai Tanja hauka ce ana yi rijiyar ruwa ta shiga su gino mutane. Amma yau su annan suna cin riba isansi. An ka zaka an ka rage wa'yan abubuwa. Su da sun ka zaka ƙarawa sun ka. Talakawa wanda an nasu Malam Zakariya shine wanda ke taimaka musu. Yau da majalisar ceton ƙasa sai na SP ta zaka ta yi wa'yan ga abubuwa ta rage ma mutane. Yanzu bisa ga zaman da ake siminti da mun kai korafi talaka sun kai magana muna nan muna jin kishin kishin insha Allah za a rage kuɗi siminti. Kina wannan shine abin da talaka yake so.
Sauki.
A samu sauƙin rayuwa. Ga abinci nan ƙauyuka kyauta ake ta ana raba musu shi. Ka dubi irin farin cikin da talakawa suke yi lokacin da aka ɗauki buhun haƙi aka muƙama mutum. Ku gwado mana bidiyo ƙwaya ɗaya da kun ka taɓa kun kai haka. Wai ku ce wai kullum ba a magana kun yi wai sai yabo wai sai NSP. Ai sai NSP. Wai abu na ta yi wanda za a yabanta. Taimakon da kuka ci za ku yi nan kuka kashi bakin tribin tattawa ku aje shi sati guda kuna ɗauka bidiyo ka sai ku ɗauki shi kai 'yan kasuwa ku sai da abin ko ba haka nan da ba ko ba 'yan tawa muke muna gani. Wa kun ka taɓa shi ku kawo bidiyo guda ne kun ka rarraba mutane. Saboda haka wajibi ne a yabi gwani. Wallahi wannan aiki mu muna yin shi ne dan Allah ba da wani abu ba. Da haka duk wanda ya yi abin ƙwarai za a yabe shi. Ai dan shi babu shi. Kuma ya rasu dole a ce Allah shi mai rahama Allah shi yaye mai. Saboda ya ceci ƙasar Nijar shi yayi tsaye har wannan isansa ya samu. Har matatan mai ma yayi tsaye ci dole sai an gina ta a cikin Nijar. Eh? Kina dole in kai abin ƙwarai akwai tarihi yana maimaita kanshi. Ko bayan ranka sai an waɗi kuma haka ta ke cewa. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani diskurkin da yayi ga Tura'ut ya ce dole mu maido Nijar bisa ga tsari wanda ya dace ko mu wuce talaka ba za su daidai da abin da zaka zakuwa da shi ba saboda ga yadda Nijar ke take. Kenan ko mu wuce ka zaka ka iske gawo da tsari shike da ka ce zaka maida shi bisa ga abu kaza talaka su ci ba mu daidai da wannan tsari ba. To wannan shine tunani na jagora. Kai ma talakawa abin da za su godiya, kai ma talakawa abin da za su cewa Allah ya sa maka albarka. Ba abin da za a zakuwa ba a yi shi bai da wani amfani ko ɗaya ga al'umma. Wanda za a zakuwa a tarra dukiyar ƙasa a kwashi. A zaka a ce za a yi daidai da damkin ga gashi, dam na za a yi, wanda in an yi shi ba a wuce a kashe miliyan 1 sai a zaka a ce an ba da miliyan 100 za a yi shi. Dam na an kai muku ko zalunta kuna an kai. To wannan shine mutane abba su fahimta ba cikin ayyukan da aka ce ayi ma mutane. Za a zakuwa a ce maka wanga aiki gashi an yi muku shi. Abin ga in ka tafi wata ƙasa ka iske shi ba a wuce shi miliyan 1. Amma shi wanda an ka ba zashe shi miliyan 100 an ka zuba mai shi.
Na aiki.
An kwashe miliyan 99 kenan ko. An laba ga aiki an sace dukiyar talakawa. To shi na ho yan ga mutane sun kai ta yan mun gani mun gode ba. Kuma sai su ce ba a hodi, daga ba a hodi, ɗan Nijar kuke, ɗan Nijar muke. Ku tawo a gurin ayyukan da an kai ga sunan sai a hodi kuɗin da aka kashe sai a ɗauko wasu gadodi da aka yi wasu wurare su ma a hodi ko nawa an kashe. Sai a gani kai wayo na abba da ka ba da kuɗi hakan ga ko kuma a ana an kai.
Ko kayan aikin kana abba irin waɗancan.
Sarka mutane da hankalinsu.
Dole na a yi ma waɗannan jagorori addu'a saboda su yi abin a zo a gani. Duk abin da suka ce su yi, su yi, an gani. Nan marasa dalilin hito shekaran na cewa babu abin da an kai illa kuɗin labu sanni da an ka tarwa, an ka kama suna, an ka so su tsohin motoci, an ka raba ma jami'an tsaro da sojoji da jandarmomi. Muka ce to alhamdulillah, ɗaya rana kayi adalci, ka ce an so motoci da kuɗin talaka da an kai ta hidda musu FB cikin salula. Ku yi hidda mutane kuɗi cikin salula, ku kawo abin da kun kai su Da wa'annan kuɗi.
Da waɗannan kuɗi.
Ba sai ka bai ka ba.
Tun da waɗanda an sai motoci.
Wai ga an sai tsohon motoci ko to ku ko ku haɗu abin da kun kai da kuɗin da kun kai ɗebe matalakawa zamanin Isu. Saboda haka kare kacce shi ka gani amma bai ganin sandar bugu ne. Saboda mu har kullum muna da abin da za mu cewa dai 'yan Nijar muke, kuma muna raye ko da kun ka hau jagoranci. Duk abin da aka yi muna gani ko ba mu cewa ku kuma mun san komi, ba wai ba mu sani ba. Saboda Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Dukkan al'ummar da suke ƙoƙarin cutar da wannan tahiya ta ainihin wato majalisar ceton ƙasa CNSP, suke ƙoƙarin kame takalmin mutane a cikin wannan tahiya ta ƙasar Nijar, Allah ka tozarta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Haka zalika mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna ta bayyana ra'ayinsu a kan mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Domin a yanzu haka mutane 100% sun fito suna goyon bayan wannan mulki na shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani da abubuwan da yake gabatarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna ta bayyana ra'ayikansu a kan lamarin. Haka zalika kuma sun bayyana cewa ya kamata a ce a ƙara ƙarfafawa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani gwiwa ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu mai sauraro. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.